Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Auren Wata Tara, wanda marubuciya Miss Hajjo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda har suka isa ba mai cewa uffam, suna isa ta iske dogayen riguna a falon jibge, kuma duk masu manyan kuɗi, sai hijabai. Ki kwashe ki kai bedroom ɗinki. Yana gama faɗar haka ya wuce ciki. Washe gari bayan ta yi shirin tafiyar ta makaranta, 5K ya miƙa mata. Har za ta ƙi amsa, tunowa da maganar da ya mata rannan ya sanya ta amsa tare da cewa, "Thanks. Ƙarfe nawa za ku gama lecture ɗin?" Ƙarfe 2. Okay. Tana fita ta samu driver na jiranta. Cikin girmamawa ya ce, "Hajiya, barka da fitowa. Ni ne sabon driver ɗin naki da zai dinga kai ki." Da mamaki take bin shi da kallo, tana tunanin me MD yake nufi. Ko da suka gama lecture, tana fitowa ta ga driver ɗin, tana jan tsaki ta ce, "Gaskiya ni dai nema ake a takura rayuwata wallahi." Ce mishi ta yi bari ta fito, tana zuwa. Tana zuwa hostel ta samu Cucu da Asma, cikin sauri ta ruga ta rungume su ta ce, "Daughter, yaushe kika zo?" "Ɗazun na shigo wallahi, duk na yi kewarki, Momsy." Sosai suka dinga hira, Zara har ta ma manta da driver, sai wajen 3 ta tuno, firgigit ta miƙe ta ce, "Subhanallahi, na manta na bar driver waje, sai Allah ya kai mu." Ta yi saurin faɗa tare da barin ɗakin. Tana zuwa ta samu driver ɗin bai tafi ba, yana can inda ta bar shi. Tana shiga ya ja suka nufi gidan. Bayan fitar Zara ɗakin, da mamaki Cuci ta ce, "Ina za ta wai? Na ga ta fita." Ƙaryar da za ta yi wa Cuci Asma ta nema ta rasa, can kuma ko me ta tuno, ta firgigit ta ce, "Kin san na faɗa miki akwai ƙanwar mamanmu a nan, to shi ne ta koma gidanta da zama. Tana ɗan rage mata ayyuka saboda mijinta baya nan." "Ayya, ki ce yanzu mun zama mu biyu, gaskiya za mu yi missing nata sosai wallahi." Cewar Cuci, "Wallahi, ai ba ma kaɗan ba, don ma ai ba ko da yaushe take can ba, za ta dinga dawowa nan." Duk da haka dai Cuci ta faɗa. Washe gari bayan dawowarta daga lecture around 5 p.m., tana kwance kan sofa tana karatun exams ɗin da ke tunkaro musu. Shi kuma yana operating a system. Kallon ta ya ga ta mai da hankalinta ga karatun da take bayan ya gama aikin da yake a laptop. Ya linke ya ajiye. Tunani ne yake kar fa ya yi gudun gara ya faɗa gidan zago. Ta ya za a yi a ce wata 5 yanzu da aure amma ba ta samu ciki ba? Ga shi har saura wata 4 yarjejeniyarsu ta ƙare. A ranshi ya ce, ko dai matsalar daga gare ni take? Amma ai duk asibitocin da na je sun gwada ni lafiya ta ƙalau, to me hakan yake nufi? Wani tunani ya zo masa ya ce, kar fa aikin banza nake yarinyar nan da abin da take sha, tunda wayayyiya ce, zai yi wahala ta yarda ta ɗauki ciki. Wata dabara ce ta faɗo masa ya ce, bari na yi mata law na gani idan haka ne. "Mami," ya kira sunanta a hankali. Ajiye littafin da ke hannunta ta yi ta ce, "Na'am." "Karatun nan tun ɗazun kike, ya ci a ce ki bari in ba so kike ki haddace littafin ba." Murmushi ta yi ta ce, "Ai da zan samu dama ma da na haddace book ɗin. Da zan samu ma damar da zan haddace book ɗin da zan ji daɗi sosai." Ka ji dictionary. ‘Yar dariya ta yi kaɗan ta ce, Na tambaye ki za ki bani amsa?" Gyaɗa mishi kai ta yi ta ce, "Idan har na sani zan baka, insha Allah. Kina son yara kuwa?" Murmushi ta yi ta ce, "Ina so mana sosai ma kuwa. Ki ce mijinki ya ji daɗi, za ki haifa mai yara da yawa." Gabanta ne ya ba da daram tunowa da Hafiz. Murmushin da ya lotsar da lips da dimple ɗinta ta yi ta ce, "Insha Allahu." Tana rufe fuska. Murmushi ya ce, "Kenan ni ba za ki haifa min ba?" Ware idanu ta sai kuma ta turo baki ta ce, "Matarka kai ma ta haifa maka mana, ni ma mijina zan haifawa." Yana jinjina yarinta irin ta Zara ya ce, "Ayya, ni ai matata ba ta haihuwa, shekarar mu 9 da aure, amma ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba." Cikin muryar tausayawa ta marairaice ta ce, "Ayya, wallahi har kun bani tausayi, Allah ya ba ku mai amfani. Amma kuma kai kana son yara ne?" "Ina son su sosai ma kuwa, tun kafin na yi aure nake da burin son yara. Ina son su sosai, wanda har nake tunanin son su ne da ya min yawa ya sa Allah ya jarabce ni har yanzu bai bani ba." Girgiza masa kai ta yi ta ce, "Ka daina wannan tunanin, ka sa a ranka lokacin samun su ne kawai bai yi ba. Aure da haihuwa abu ne da Allah ya sanya musu lokaci, dole sai lokacinsu ya yi tukunna. Sukan zo wa bawa, ina maka fatan Allah ya baka masu amfani."
Murmushin da bai yi niyya ba ya sakar mata ya ce, haka ne, to Allah ya kawo lokacin. A ranshi ya ce, ga dukkan alamu ba abin da take sha. Amma in dai haka ne, tabbas ina cikin jarabawa. Ya zan yi da Hajiya Kaka? Tabbas dole ne duk yadda za a yi Amira ta koma America kafin na samu mafita. Tunanin me kake? Ya tsinkayi muryar Zara, murmushi ya sakar mata ya ce, ba komai, please za ki iya girka min tuwo irin na rannan? Shiru ta yi kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, akwai kayan haɗin ne? Eh, akwai komai a ciki. Ok, ba damuwa. Ta faɗa tana miƙewa, da kallo ya bi ta har ta shiga kicin ɗin kafin ya sauke ajiyar zuciya. A ranshi yana mamakin yadda yake sauya wasu ɗabi'un game da halayyar shi idan yana tare da ita. Har yake tsayawa ya yi doguwar hira da ita ko dariya da murmushi, wanda ko a gida ba kowane lokaci ba yake yin su. A ranshi ya ce, saboda yarinyar simple ce, ba ta da hayaniya. Wata zuciyar kuma ta ce, saboda ka cutar da ita a farkon mu'amalarka da ita, wanda idan ban gyara mu'amalata da ita ba, ko bayan rabuwarmu za ta riƙe ni mugu a cikin ranta. Da wannan tunanin har aka kira sallar magariba, sai bayan isha'i Zara ta gama. Tuwo da miya ta juye a warmer ɗin, dining ta jera kafin ta je ta yi sallar isha. Bayan ta yi wanka ta sanya doguwar hijab ɗinta ta fito, zaune ta tarar da shi a falo yana cin tuwon cikin nutsuwa sosai. MD ya ji daɗin tuwon fiye da na rannan, sai lumshe ido yake, da hannu ya mata nuni da good kafin ya furta thanks a hankali. Murmushi kawai Zara ta yi bata ce komai ba. Ba za ki ci ba? Sai an jima, ta faɗa a hankali. Zo ki zauna mu ci tare. Girgiza masa kai ta ce, a'a, sanin kanki ne ba na son musu ko? A sanyaye ta ƙarasa ta samu guri gefen ƙasan da yake ta zauna. Ko ke fa mumu girl? Wata irin harara ta banka masa kafin ta maida kanta ƙasa tana turo baki. Murmushi kawai ya cike da jin kunya Zara take cin abincin, bata wani ci da yawa ba, ta ce ta ƙoshi. Ba yanda bai yi da ita ba akan ta dawo amma ta ƙiya. Ganin za ta sanya masa kuka ya sanya shi cewa shi kenan rigimammiya. Tana turo baki ta koma ɗaki, wayarta ta janyo. Ganin miss call ɗin ya Hafiz ya sanya ta bi kiran, sai da ta katse kafin ya kira. Hira suka fara sosai cikin sauƙi, cikin shauƙi da ƙaunar juna. Sosai suke waya, Zara na kwance saman bed ta yi rubda ciki, bata san har lokacin da MD ya shigo ɗakin ba. Sai da ta tsinkayi muryarsa da cewa, ba ni wayar. Cikin kiɗimewa Zara ta kashe wayar tana addu'ar kar Hafiz ya ji muryar MD. Dan Allah me haka wai don Allah? Idan bai ji muryarka me kake tunanin zai faru? Tsaki ya ja ya ce, so what? Dan ya ji muryata, ba ki da gaskiya kenan. Shi ne fa wanda zan aura. Ta faɗa kamar mai shirin yin kuka. Ni kuma wanda kike aura a yanzun fa? Sai ki bambance, ni da shi wa ya fi matsayi. Tana turo baki ta ce, kai ai mijin wucin gadi ne, shi kuma shi ne mijina na har abada. Kwaɓe mata bakin yayi ya ce, ki dinga sanin maganar da za ki min, hope kin fahimta. Ko na yi miki kama da sa'an wasanki? Sannan ya fuske wayar da ke ringing ya bar ɗakin, takaici ya ishi Zara. Rasa me za ta yi ta yi kawai sai ta fashe da kuka ta ce, Allah ya isa mugu azzalumi, sai ka ce shi ne ya saya min wayar da zai amshe. Wallahi ni dai an cuce ni da aka ƙaƙaba min wannan alaƙaƙai ɗin. Ya zame min ƙarfen ƙafa. Ke Asmi, kina can kina rayuwarki hankali kwance, ni kin bar ni da ƙunci. Tana wannan sambatun a haka har barci ya kwashe ta. MD ko shi ma kwanciya yana buƙatar ta, amma wannan karon ba zai je ba. Don kar ya ja raini a wajen yarinya ƙarama har ta gane lalurar shi ta kawo mishi raini irin yadda Amira ta yi masa. Duk da Amira in ta yi masa babba ce ita, ita ko wannan ƙaramar yarinyar da auren wuri ya haifi kamar ta, ba zai yarda ta samu damar raina shi ba. Washe gari ko da ya tashi a ɗaɗɗaure ya tashi ya koma MD ɗin shi na ainihi. Zara na ganin haka ta kasa masa rashin kunyar da ta so yi mishi a kan wayarta, saboda muddin tana ganin shi a haka to fa ba za ta iya gaya masa magana ba. Ta rasa ya aka yi mutumin yake mata kwarjini. Duk maganar da ta so faɗa masa wani lokacin sai ta kasa. A haka ta tafi lecture ɗinta ba tare da ko magana ta haɗa su ba. In bai da gaishe shi da ta yi ya amsa ciki-ciki. A school Asma ta ce, wai ya aka yi ne na yi ta kiran lambar ki a kashe, sannan ina wayarki? Tsaki Zara ta ja, don daman haushin Asma ɗin take ji, don duk ita ta ja mata wannan abun, ta ce, ban sani ba. Dariya Asma ta ce, Allah baki haƙuri, ba ni na kai zomon ba, rataya aka bani.
Tsaki Zara ta ja tare da shiga motar direban da ya zo ɗaukar ta ba tare da ta yi wa Asma bankwana ba. Da dare around 10 tana karatu ya kira sunanta. Amsa masa ta yi ba yabo ba fallasa, "Zo ki amshi wayarki." Ya faɗa yana fito da wayar daga aljihun shi don ya san fushin nan da take na wayar ne. Cikin sauri ya miƙe tare da zuwa. Cikin sauri ta miƙe tare da zuwa, ta miƙa hannunta kenan za ta amshi wayar ta suɓuce mata. Ji kake tas. Hannu a ka Zara ta ɗora ta ce, "Wayyo Allah na." Ta fashe, "Wayyo Allah na, ta fashe. Ya Allah," MD ya faɗa kafin ya yunƙura ya ɗauko wayar da ta yi kwatsa-kwatsa. Kasancewar tiles ɗin, duba wayar ya ga ai ta gama amfani. Zara ko tuni har ta fara hawaye ta ce, "Ta lalace. Ta lalace ko?" Ko bai ce mata uffam ba sai zaro sim ɗin da ya yi ya ce, To ta gama. Nawa wayar take na biya ki?" Duk da ta ji zafi a ranta amma hakan ba zai sa ta ce za ta sanya shi ramuwa ba. Girgiza kai ta yi ta ce, "A'a, ba sai ka biya ni ba, tsautsayi ne. Ko a hannuna ai za ta iya fashewa." Ya yi mamakin jin furucinta don a tunanin shi tuburewa za ta yi ta ce sai ya biya ta. Bai ce uffam ba. Sai riƙe sim ɗinta da ya yi. Washegari Zara har ta haƙura da waya bayan ta dawo daga lecture. Sannu ya mata ta zauna tana mai da numfashi. "Amshi," ya faɗa. Kallon abin da yake nuna mata ta yi ta ga kwalin waya ne. "Ta wace ce?" Ta faɗa a hankali. "Taki," ya ba ta amsa kai tsaye. Ware idanu ta yi ta ce, "Ni kuma ai ban ce ka rama min ba, ba zan amsa ba. Ba ramuwa ba ce, kyauta ce na baki." Maƙe kafaɗa ta yi ta ce, "A'a, ba zan amsa ba." "Saboda me?" "Saboda dalilin ka yarda min ya sa ka saya min." Girgiza mata kai ya ce, "Daman na yi niyya ne, ki amsa, kar ki ƙara min musu, kin san abin da ba na so kenan." A sanyaye ta ƙarasa ta amsa tare da cewa, "Na gode, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗi." Murmushi ya mata yana jin daɗin addu'ar tata. So da yawa yakan yi wa Amira kyauta ta millions amma godiyarta da shi kawai thanks. Sai su I love you, amma ji yarinyar nan ya mata ‘yar ƙaramar kyauta da bata kai ta kawo ba tana masa irin wannan godiyar. Amin ya amsa. Can cikin ƙasan zuciyarsa. Buɗe kwalin wayar ta ta ga an rubuta iPhone 12 Pro Max a jiki. Duk da bata san kuɗin wayar ba ta san mai tsada ce. Dubawa ta ta ga har ya mayar mata da sim ɗinta a jiki. Numbers ta shiga ta ga ba ko ɗaya. Tunowa da bata sanya iCloud ba ya sanya ta ɗagowa ta kalle shi ta ce, "Ya Musti, don Allah ka iya ɗora iCloud? Kin riƙe password ɗin ne?" Gyaɗa mishi kai ta ce, "I, log out kawai za a yi kuma ban ga wajen ba." "Okay, kawo." Zuwa ta yi za ta miƙa mai ya zaunar da ita gefen shi ƙugunsu waje ɗaya. Amsar wayar ya tare da cewa, "Ki kalli yanda ake." Tana kallon shi ya shiga ta karanto mai password dandannawa ya yi komai ɗinta ya dawo. Hamdala ta ce, "Alhamdulillah, ka ga ban rasa komai nawa ba. Hatta hotuna na sun dawo." Murmushi ya mata ya ce, "Ai daman ba za su ɓace ba, sannan na ba da a gyaro miki wayarki, gobe za a gyara." Girgiza kai ta ce, "A'a, ba ma sai an gyara ba tunda komai ya dawo. Wato kin yi sabuwar taya kenan, shi yasa za ki ce kar a gyaro." ‘Yar dariya ta yi bata ce komai ba. Kwanto ta yi jikin shi tare da cire ɗankwalin da ke kanta. Baƙin gashinta mai matsakaicin tsawo da ya sha gyara ya bayyana. Ga ƙamshin mai da ke tashi. A hankali ya fara wasa da gashin. Ita dai Zara shiru ta yi. Bata iya hana shi ba. Daga nan ya fara mata wasu irin abubuwan da ya saba, ganin zai zarce ne kuma zai tada mata feeling ya sanya ta maraicewa ta ce, "Ka bari don Allah, period nake." Sassautawa ya yi don har a ran shi bai so ya ƙyale ta ba. Ya ce, "Yaushe kika fara?" "Ɗazun," ta faɗa cike da jin kunya. "Kwana nawa kike gamawa?" 4 zuwa 5, ta faɗa cike da ƙosawa da tambayar. A hankali Zara ta zame jikinta daga nashi tare da miƙewa ta ce, "Good night." "Okay, have a nice dream," ya faɗa yana limshe ido. Tana zuwa wayarta ta jona a caji ta kwanta tana limshe ido. Har ga Allah ta ji daɗin wayar da ya bata sosai a ranta. Ta ce, "Allah sarki rayuwa. Wai Zara ni ce zan riƙe wannan wayar mai tsada.
Sai kuma ta bar wannan tunanin ta koma tunanin irin wahalar da take sha lokacin period a baya. Amma yanzu wai ita ce yanzu hankali kwance take period har ta gama babu ko wani ciwon ciki. Satin MD guda a Zaria, sosai ya ji daɗin zaman nan saboda ko ba komai yana hutawa, sannan ya kashe wayoyin shi bare ko harkar business a dame shi. Amira ma ba samun shi take ba, duk da ya ce mata dama zai kashe wayoyinsa. Hakan ya sa bai damu da halin da za ta shiga ba saboda ya sanar mata zaman nashi a nan sosai ya samu hutu. Ya samu hutu biyu, ga na moruwa da yake da Zara, ga na hutawa ba aikin da yake. Sosai ya kyau cikin shigar da ya saba, wato ta ƙananun kaya. Banda ƙamshi babu abin da ke tashi daga gare shi. Cikin murna Zara ta fito daga bedroom ɗin sanye cikin lafcecen hijab ɗinta har ƙasa, wayar ta ce kawai a hannunta. Tare suka shiga baya inda direba ya shiga gaba ya ja su har suka isa ABU. Ba mai magana, Zara sai ɗoki take. Suna isa har ciki suka kai ta. Inda za ta fita ya damƙa mata wrapper 'yan dubu-dubu a hannu. Yi ta kamar za ta amsa, sai ta yi sauri ta fita tana dariya ta ce, "Sai an jima." Girgiza kai MD ya tare da mayar da kuɗin ma'ajinsu, kai tsaye KD direban ya wuce da shi. Ko da ya je bai samu Amira gida ba, bayan ya buɗe wayar shi ya kira ta yake shaida mata ya dawo. Cikin murna ta ce, "Ga ni nan honey, daman gida na je kafin ka dawo." Gidan Ammi ya je suka gaisa kafin da magariba ya koma gidan shi. Yana zuwa ya samu Amira, da gudu ta yi hugging ɗin shi tana murnar ganin shi. Sai dai fa duk murnar a baki ne, don ko ruwan tarbar miji ya yi tafiya ba ta kawo masa ba. Inda sabo MD ya saba, don in zai yi tafiyar wata nawa in dai zai dawo ko ruwa ba ta tarar shi da shi, bare a kai ga abinci da ko dahuwar indomi ba ta iya ba. Sai dai idan ya ce ta ɗauko masa ruwa take ɗauko masa. Sosai Zara suka mai da hankalinsu ga jarrabawar da suke, kasancewa sun fara exams. Hankalinta gaba ɗaya ta maida shi ga karatu. A haka har suka gama exams ɗinsu ta first semester level 4, inda za su yi hutun wata 2, da sun dawo wata 4 ya rage musu su yi final exams. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.